Kai ci gaba da san naka shehi, shi ba a ci gaba da san nasa shehi. Ba maganar gaba, ni ban ga abin da yake kawo gaba ba. Abin da fa ya haɗa mu gaba ɗayan mu nan, ni da ku ɗin nan, la ilaha illallah ce. To ai an gama. To me kake nema kuma bayan ita? Me kake so? Me kake da shi ka batta? Me kake da shi da ya kamo ta ballantana ya fita? To an haɗa nan, saboda haka kowa sai ya zauna lafiya da ɗan uwansa. To shine aka ce wannan soyayya tana bayuwa zuwa har ta kawo ta'assubanci, rigima da wanda ya saba da abin da kake tafiya a kansa. Allah ya tsare mu ta'assubanci. Amma an ka haɗa mutane kaso 100, kaso 80 muta'assibai din, 20 ne zaka samu ba muta'assibai ba. Yanzu Ibn Jaririn At-Tabari mai tafsiri juz'i 60 shine ya so mu rubuta tafsiri kawai saboda ya ce ayar Qur'ani abin da ta ce za a shafa kafa. Saboda haka in mutum ya ga dama ya shafa, in ya ga dama ya wanke, za ka ce ya zama dan Shi'a. A Iraki shekara 1200 aka ce Tabari ya zama dan Shi'a, aka sa mata takunkumi, aka hana zuwa gidansa, aka yi masa hisari har sai da ya mutu. Ba zai iya faɗa ra'ayinsa na ilimi ba. To gashi yanzu ana ta faɗa, mu ma muna cewa ai Qur'ani shafa ya sokar da shi. To ko za ka tsare mun, mun yadda ka tsare mun, amma dai baka hana mu ka takura mana ba mu faɗa abin da muka gani na gaskiya ba. Shi ya ce ya ga shafa. To sunna kuma an ce ta zo da wankewa, kuma aikin manzo Allah baya saba da Alqur'ani, kuma ga hadisan da annabi ya shafi kafa nan babu adadi a Qur'ani, a hadisi mun yi da ku al. Ita kuma aya duk yanda zaka mata kuskurima, duk yanda kai mata kuskurima, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum. Wallahi duk yanda zaka yi kuskurima, wallahi na rantse ma da Allah, Qur'ani cewa a shafa kafa. Duk wani malamin larabcin ya zo nan sai ya ga ma gaskiya, iya gaskiya ce. To me laifi dan wanda ya ce ya faɗi daidai din, ya ce Qur'ani ya ce a shafa, ba shi da ra'ayinsa, kai ci gaba da san naka shehi, shi ba a ci gaba da san nasa.